Wanda za ni muku jawabi ne na fannin tsaro. Kowa ya sani, kowa yana da labari, ko ma baka kusan abubuwan da ake yi wasu wurare.
Mutane su gan shi kuma ku ɗan abin shine préfet.
Kuna da labari cikin radio kuna ji, kuna da labari cikin sanannun ne. Tashi hankali bai da kyau. Yanzu yau akwai wasu wurare inda tubarikalla yanda na ga jama'a an tara su haka ba a iya tara su. Saboda ni, saboda tashi hankali. Mutane wanda ba su son tahiyar ga tamu, ta mu samu incin kanmu, sun zo sun kurda sun shiga, sun juya kanun wasu ɗan uwanmu, suka bata, suka bi hanya wadda ba ta da kyau. Tunda su suna can, lahiya lau suke zaune, sun turo su, sun juya musu kanu, sun tada hankali ga wa? Ga ƴan uwansu na jini da ƴan uwansu na addini. Tunda yau duka mutuwar da ake ti, duk tashi hankalin, in kun lura, musulmi ne ya shafa. Wani abu yana son tarihi, hankali kaɗan ya isa ka gane wani abu. Ba ɓoye ne ga kowa ba, kun ji labari kwanakin baya, kwana 10 na ƙarshe da watan azumi, kwanaki masu albarka ce na ko? Kuma ran Juma'a, ran Juma'a cikin watan azumi, aka zo aka buɗe ma masu sallar azumi bindiga, aka kashe mutum fiye da 40. Fi sabilillahi, wannan abun ai bai kai ba mai hankali ya gane, ba zancen jihadi ne ba kenan. Babu jihadi. Jihadi, mu muna da tarihi kadan, tunda muna saurare, mu musulmi ne, muna saurari wa'azi, muna saurari malamai. Akwai tarihin da bayan an yaki, an kame kahirai, an jera su, aka zo ana kashe su. Duk da haka ne, aka jera su, da an kawo ga mutum sai a ce mai, "Kai kalmar shahada ko a kashe ka." Kahirai ne na hita hankali wanda suna da taurin zuciya, sai su ce, "A hidda mini kai." Kenan ba su kalmar shahada, sai a hidda kai ko. Na baya yana gani. A jawo su shi ma a ce kalmar shahada ko a hidda, sai a hidda kai. Ana ta hidda musu kanu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ƙarƙashin ice yana kallon su. Sai aka ga zo ga wani mutum, ko mutumin ga kahiri ne, kowa ya san shi. Aka ce mai kalmar shahada ko a hidda ma kai. Ya ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Aka saya, suka saya, suka kalli juna, tunda sun san kahiri ne. Aka sake ce mai yi kalmar shahada, ya sake yi har sau uku. Suka kalli juna, sai suka yi shawara, suka ce, "Kai, wannan duka ceton rai ne, karya yake, ba da gaske ba ne." Suka hidda mishi kai. Da suka hidda mai kai, annabi da zamnan nan sai ya taso. Ya zo yake musu, "Na ga wannan mutumin ya yi kalmar shahada, amma kun hidda mishi kai." Suka ce, "Eh, wannan mutumin wane ne, kahiri wane ne, an san shi. Dama ceton rai ne, shi ya sa shi ya kalmar shahada nan." Annabi ya ce musu, "To, ina muku tambaya guda. Cikin ku, wane ne ya kurda ya shiga cikin zuciyar shi, ya tabbatar da ba da gaske ba ne?" Suka ce, "Babu, babu, ba su samu wannan, ba su iya wannan damar." Annabi ya ce, "To, daga yanzu duk wanda ya kalmar shahada, to da ba ku iya sani inda gaske ne ko da wasa, kawai ku hidda shi, kar ku kashe shi." Wannan tarihi ne wanda muka ji ga lokacin jihadi. To ina jihadi na buɗe wuta ga masu sallah ran azumi, daga azumi ran Juma'a? Fi sabilillah. Shi yasa nake hankali yana lura da komai. To, zancen tsaro, mu ci gaba da zancen tsaro, paske bai yawa. Yau mutane sai su aza kamar aiki ne na soji. Mu yarda sana'ar soji ce tsaro, amma ku farar hula kuna da bindigogi wanda sun yi ƙarfin namu bindigogin. Menene bindigogin ga naku? Abu uku ne.
Baki kuna da kunne, kunne ga ji, ido ya gani, baki ya gani. In kun yi aiki da wanga abu uku ga, insha Allah, waɗanda ba su son tahiyar ga tamu, muna kare su da wuri. Kuma muna muku hattara da abu guda. Tunda mutanen nan in sun zo nan, tubarikalla, da an ga jama'a ga an san akwai albarka wurin. To mutanen nan ba su haka nan. Sun ga dama su kurda, sun san dubarun da za su yi. Wasu kuɗi ne suke, tunda yawancin duka baki ne, ba su ma san inda suke ba. Kenan dole sai an haɗa kai da ɗan gari. To ɗan gari, in kana da hankali, ba ka yarda a haɗa kai da kai a kashe 'yan uwanka na jini da 'yan uwanka na musulmi. Fi sabilillah, masu yin jihadi na yawancin duka daga wasu ƙasashe ne suka zo. Ai jihadi can ma ana yi, su koma ƙasar su yi mana. Zance na ƙarshe, muna ma Gausu Al-Mustapha Mahdi Isa godiya. Tunda muna da rahotanni da yawa, muna da tabbat ƙoƙari da gwagwarmayar da yake yi bisa tahiyar ga wagga ta shugaban ƙasar mu, Général d'armée Abdourahamane Tiani. Mun tabbatar mishi kuma da shi président Général d'armée Abdourahamane Tiani yana da labari. Tunda yana ji muna tura rahoto kuma yana godiya. Kuma mu godiya ne, alheri ne gare mu yau a ce cikin tahiyar ga mutum kaman Gausu Al-Mustapha yana tare da mu, yana tare da président. Allah ya karɓi addu'ar da aka yi, Allah ya karɓi ibadodinmu, Allah ya kama mishi, ya kama muna. Allah ya nakasar da wanda ba su son ƙasar mu ta tai gaba. Allah ya kama mu Général Abdourahamane Tiani mu kai inda yake so mu kai.